Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wani abu da yake yawo, duk da yake ba abu ne mai daɗi ba, shine abin da ya faru da tsohon mawaƙi mai suna Aminu J Town. Idan kuna bibiye da mu a cikin shirye-shiryenmu, za ku ga mun ɗan yi maganganu akan Aminu J Town, tare da ban san shi ba tun a baya, kasancewa ban da alaka da irin waɗannan abubuwa da suke aikatawa na waƙe-waƙe da raye-raye da fina-finai. Amma kuma tun lokacin da ya taɓa wata magana da ta yi wa al'ummar musulmi daɗi game da abin da ya shafi 'yan fina-finai, ya ɗauki hankalin mutane da dama, wanda ni ma ina ɗaya daga cikinsu, kasancewar ya maganar da malaman addini suka jima suna magana akai ake ganin baikensu, shine ɓarnar da ake yi a cikin masana'antar fina-finai. Haka zalika fitowarsa ya nuna barrantuwarsa zuwa ga waƙa, ya tuba ya daina, wannan shine mafi girman abin da ya ɗauki hankalin al'umma, har ta kai ga an ce Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ya karrama shi wannan bawan Allah, kamar da shi da kansa ya bayyana hakan. To kaga kenan duk wanda aka ce da ya wata rayuwa ba mai kyau ba, yau kuma aka ce ya dawo rayuwa mai kyau, to haƙƙi ne na waɗanda suke ganin wancan abu da yake yi ba daidai ba, daga ranar da ya zama akan daidai, su ja shi a jika, su mutunta shi, su karrama shi, su sa shi a cikin sahun mutanen kirki. Sai dai kuma a wajen da yawa daga cikin mutane ba haka ba ne. Mutane da dama ba su da adalci. Shi yasa aka ce Allah yana yafiya amma mutane ba sa yafiya. Sau da yawa mutum zai aikata wani gagarumin laifi wanda inda mutane sun ji wannan laifin da an yi rikici mai girma, da gaba ɗaya mutane sun haɗa kan kin wannan mutum da kyamatarsa har zuwa ranar da zai koma ga mahaliccinsa. Balma da mutane sun haramta masa aljanna da harsunansu. Amma kuma Ubangiji wanda ya halicce shi yana iya rufa masa asiri, ya suturce shi, ya yafe, ya wanke wannan zunubin. Balma yana iya juyewa daga mutumin banza a ƙarshe ya koma salihin bawa, har ta kai ga ya shiga cikin jerin waɗanda in suka ɗaga hannu suka roƙi Allah, Allah yake ba su take a nan, wato dai ya zama wali. Kuna biye da mu, kun sha jin kissar Fudail bin Iyad, wanda muka ce da ɗan fashi ne, ya tuba ya koma halami, ya kuma zama ɗaya daga cikin manyan waliyan Allah, wanda in ya ɗaga hannu ya addu'a kafin ya sauke hannu Allah ya ruwan sama. An ce ma a sujjada ya mutu a ƙarshe. Kaga kenan Ubangiji mai yafiya ne, Ubangiji mai rufe asiri ne, Ubangiji mai tsananin nuna ƙauna ne ga bawansa. Amma kuma mutane da dama ba haka tsarin su yake ba. Da yawa mutane idan ka kuskura suka san wani kuskuren ka, to sun kan tanadi wannan kuskuren su ajiye shi a matsayin wani makami da za su yaƙe ka a duk lokacin da suka samu dama a kanka. Irin wannan ce ta faru da shi Aminu J Town. Ya yi waƙe-waƙe da a cikinsa akwai zagi, akwai ɓatanci daga mutane, wanda da kansa ya ikirari da haka. Ya manta da waɗannan waƙe-waƙe a daidai lokacin da ya shagaltu da faɗakarwa. Aka samu wasu masu ƙarancin tsoron Allah suka bankaɗo irin waɗannan kalamai na zage-zage suka dawo da su. Musamman da ke zagin ya shafi shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammad da 'yan Nijar ɗin. Ko dai an yi ne domin a rusa da'awar da yake na nuna mutane gaskiya a bisa gwargwadon abin da Allah ya bashi na fahimta. Ko kuma an yi ne saboda wata manufa ta neman kuɗi wacce ba a san me waɗanda suka yi abin suke nufi ba. Amma dai abin da ya fi kusa, an yi ne da niyyar a haɗa shi da 'yan Nijar da shugaban ƙasar Nijar domin a gabayansa saboda ƙoƙarinsa na faɗin gaskiya. Duk da yake a cikin jawaban da shi ɗin yayi ya bayyana cewa ya gano waɗanda suka aikata hakan. To amma kuma duk da haka mutane har zuwa yau ba su yi masa uzuri ba, sun ci gaba da bibiyar wannan sauti suna yaɗa shi. Balma wasu daga cikin 'yan Nijar sun fito sun fara magana. Bari mu sanya muku jawabin shi Aminu J Town yayin da yake nuna wato alhininsa game da bayyano waɗancan bidiyo, yana mai kirari da laifinsa na yin wannan bidiyo tun gabanin ya samu shirya. Amma sanya bidiyon ɗauke da ashariya da zagi ba za mu saka muku shi a cikin wannan tasha tamu mai albarka ba, insha Allahu ta'ala za mu saka muku iya jawabinsa ne domin shi ne abin da ya kamata.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a ina muku fatan alkhairi, sunana Aminu J Town kamar yadda kuka sani. Jama'a da ban so in fito in yi magana akan wannan waƙa ba, amma ya zama mun dole sai na fito na yi magana akan ta. Sannan ina so jama'a da Allah a fahimce ni kuma a min adalci. Da farko ana ta tagging ɗina jama'a, sannan 'yan Nijar suna ta ciro waƙan nan, suna ta turo min ita ta WhatsApp, suna ta tambaya na, J Town kai kai waƙan nan, a yadda muke ma kallon mutunci da kirki ba ma tunanin kai ne, da Allah me gaskiyar magana? Wasu ina iya ba da amsa, wasu ma bana iya musu magana. So abun yayi yawa ne ta hanyar da dole sai na fito na yi magana ta yadda zan kare kaina. Jama'a masu turo min waƙan nan da masu tunanin ni ne da masu tunanin ba ni ne ba, ku tsaya ku fahimce ni. Wannan waƙa da aka yi ta na cin mutunci na zagi, ni Aminu J Town ni ne wannan waƙar. To amma abin da nake so mutane su gane shine wannan waƙar yau shekaran ta 6. Wannan waƙar shekaran ta 6. Waƙar nan shekaran ta 6 lokacin farkon yaƙin neman zaɓen Bazoum Yana neman shugaban ƙasar Nijar, bai ma hau kujerar mulki ba aka yi ta. And then abin da nake so mutane ku gane shine, duk wanda ya san waye Aminu J Town, yake bibiya na, ya san ni kuma tun a shekarun baya, ya san wasu irin waƙoƙi nake yi. Waƙoƙi ne na rashin tarbiyya, waƙoƙi ne da suka saba shari'a. Zan gwada muku wasu waƙoƙin da wasu sun san waƙoƙin amma ba su san ni ne ba. Ba kuma ina haka dan in a'a, ina so mutane su fahimci abin da nake so, saƙon da nake so in isar nake so ku gane. Akwai waƙar da aka yi, waƙar Bura Uba, mun take yan bura uba, kutuma jar bura uban wanda ya ji zancen bai masa ba, ni na yi. Akwai waƙar da ake cewa babban bura uba, yau fa bikin namu ne, kun gane, jama'a da za mu je auren mai gidanmu ne, waƙa ta ce. Akwai waƙar da aka ana ba ni kiɗan kutuma durun wa, ni na yi. Akwai waƙar babban bura uba. Akwai irin waƙoƙin su in kin yarda mun haɗe ni da ke sai na ci uwarki, waƙar Suwiti, ni na yi. Akwai waƙar ba ni kiɗa na yi, waƙar bura uba yalale yalale, ni na yi. Akwai irin su waƙoƙin su to bismillah rabbi Allah sarki kaza kaza. Jama'a da yawa, duk wata waƙa a da da ta zama ta saba wa shari'ar musulunci kuma ta saba wa shari'ar ma constitution da komai, irin waƙoƙin da nake yi kenan. Wayanda suke bibiya na kuma suka sanni tun a baya sun sanni. Daga baya na zauna nawa kai na faɗa, na gane abin da nake ba abu ba ne mai kyau. Na fito kuma na yi wa duniya bayanin cewa na daina waƙa, ba ma irin wannan waƙa ba, waƙa kowace irin waƙa ce na daina. So yanzu gashi an fito da wannan waƙar da na yi ta shekara 4 zuwa 5 zuwa 6 a baya, an kawo ta social media, an ce sabuwar waƙar Aminu J Town. Ma'anan fito da wannan waƙa shine an fara bibiya na ne da sharri da duk wasu abubuwa da aka san na yi wanda zai taɓa mutunci na ko kuma ya siya min baƙin jini ko kuma ya ja min magana a wajen mutane. Shi ake ɗaukowa ake kawowa social media yanzu saboda abubuwan da nake gabatarwa. Dalilin kawo waƙar nan da aka yi TikTok yanzu aka ce sabuwar waƙar Aminu J Town shine ana so a taɓa mutunci na saboda na yi posting na ce ba a taimaki Malam Lawan ba. Na yi posting na ce ba a taimaki Malam Lawan ba. An fara bibiyan abubuwan da na yi na banza, ana ɗaukowa wanda ni ma zai ja min magana. Kuma yaron da ya posting wannan waƙa sunan shi Kaftin Arewa. Yaron Rara ne kuma yaro na ne. Kafin ya je Kano ya je studiyon Rara ya zauna, a Onda mu yake ƙarƙashin mu ya zauna a nan Abuja. Na san wane ne shi kuma na bibiya daga inda ya samu waƙa ta fito, kuma shi ya posting ɗinta, kuma na san saka shi aka yi. To alhamdulillahi jama'a, duk wanda ya san ni ya san na daina waƙa, kuma wannan waƙar shekarun baya na yi ta. Malaman addini ma sukan yi wa'azi, in suka zo suka fahimci sun yi kuskure su fito kuma su ba mutane haƙuri su ce sun janye kalamansu, ballantana mu. Kuma abin da nake so jama'a ku gane shine a cikin abubuwan da muka yi a baya marasa kyau, wannan ba komai ba ne. In dai a cikin abubuwan da muka yi a baya ne lokacin da muke jin kanmu na hayaki da yaranta da rashin hankali, wannan ba komai ba ne ba kuma nemo komai ba. Za ku samu abin da ya fi wannan muni wanda mu muka yi, kuma mun fito mun roƙi al'umma yafiya. And then ina amfani da wannan dama ina ba al'ummar Nijar maza da mata haƙuri, masoyana. Ni Aminu J Town ni ne waƙan nan, amma na yi ta ne a shekarun baya. Kuma dalilin yin waƙan nan shine wasu yara ne 'yan Najeriya suka sa wata 'yan Nijar ta sa su suka yi ma Bazoum waƙa, suna cikin campaign team ɗin shi. Ta ce su je Nijar, suka yi squad suka je Nijar, ba su ji daɗin mu'amala da ita ba, ta ɗan wulaƙanta su, sun dawo cikin fushi. Ni kuma lokacin ina zaune a Kano, a Kano nake da zama a Zoo Road. Suka zo suka same ni suka ce, J Town, ga abin da aka mana, dan Allah a yi waƙa mu zagi shugaban ƙasar Nijar mu tura mata, amma kar a saki waƙar. Idan ta ji abin da muka yi yayi muni za ta biya mu hakkin mu. Saboda yaranta da rashin hankali lokacin muka shiga studio na yi waƙa, aka tura wa wannan matar waƙa a private. Sun tura mata waƙa, ta ji waƙa, ta biya su ba ta biya su ba ni ban sani ba, saboda ni na yi abin na wuce wajen. Jama'an Nijar, ina mai baku haƙuri, wannan waƙa ni ne ta kuma a shekarun baya na yi. A yanzu ba zan iya ba, ban ma da hanyar yi kuma ba zan ma fara ba. A yanzu ba zan iya wannan waƙar ba, kuma ina mai ba da haƙurin wannan waƙar da na yi, kuma ba yanzu na yi ta ba, an ɗauko ta ne don a ci mutunci na ko kuma a tozarta ni ko kuma a ja mun baƙin jini a wajen mutane saboda na ce ba a biya ba, ba a taimaki Malam Lawan ba. Yanzu ma wanda ya kawo wannan bidiyon da na sa muku TikTok, na je page ɗin shi na ga sabon account ne, kuma na san wani yaro ne ya buɗe account ɗin, kuma duka saka su ake yi su yi saboda su ja mun baƙin jini a wajen mutane. Jama'a, ina mai ba da haƙuri musamman al'ummar Nijar da ma duka al'ummar musulmi. Wannan waƙa ni na yi ta amma shekaran ta 4 zuwa 5, wanda a yanzu duk wanda yake bibiya na yake tare da ni ya san ban ma da lokacin yin waƙa kowace iri ne, ballantana waƙar da zan ci mutuncin wani. So ina mai ba da haƙuri, ina mai ba mu al'ummar Nijar haƙuri, ina mai ba ku haƙuri, ina mai ba ku haƙuri. Kuskure kuma nobody's above mistake. So a baya mun san mun yi kuskure kuma yanzu muna ta ƙoƙarin mu gyara. Allah ya huci zuciyarku kuma Allah ya ba ku haƙuri. Wassalamu alaikum.
To ƴan uwa, kamar yadda kuka saurara, Aminu J Town ya riga ya tuba daga waƙe-waƙe, ba wai irin waƙoƙin da ya na rashin tarbiyya ba a cewar sa, a'a, ko ma wace irin waƙa ya tuba.
domin neman yardar Ubangijinsa subhanahu wataala. Ya shagaltar da kansa da faɗakarwa da ilmantar da mutane daidai gwargwadon fahimtarsa. Amma kuma duk da haka wasu daga cikin mutane su ba su yafe ba. Ubangiji ya yafe, amma su ba su yafe ba, domin alkawari Allah ya idan mutum ya tuba, Allah zai juya mummunan aikin sa ya koma kyakkyawa. Wannan kiɗa da waƙa da Aminu J Town ya da wannan zage-zage, an juya su fa sun koma lada tuni, kamar yadda Allah da manzansa suka ba mu labari. Amma mutane su ba su haƙura ba, saboda neman sharri suke ƙoƙarin su liƙa masa wannan abu, dole dole dai sai an kalle shi da wannan aiki. To daga nan za mu gane dalilin da yasa al'umma mu suke ta shiga cikin wahala dare da rana. Musibu suke ta bibiyar su, sharri ya game al'umma. Saboda ka'ida ce ta Ubangiji subhanahu wataala, man tatabba'a aurata akhihi tatabba'a Allahu auratahu. Duk wanda yake bibiyar tsaraicin dan uwansa dan ya tozarta shi, shi ma Allah zai ta bibiyar sa dan ya tozarta shi. Fatan ka ka wulaƙanta wannan bawan Allah, ka tozarta shi, to kai ma kana da naka matsalolin da Allah zai bibiye ka, ba za ka ji da daɗi ba. Idan ka haɗa shi faɗa da shugaban ƙasar Nijar ko mutanen Nijar a yau, kai kuma Allah kaɗai ya san da suwa zai haɗa ka faɗa gobe. Domin yadda ka bar bawansa da ya tuba da sharri, haka kai ma Ubangiji zai bibiye ka da abin da ya fi haka muni. Kai mutum ne, baka san me zai iya biyo baya ba, ko baka san, baka isa ka kaddarawa shi wannan mutum abin da ranka yake so ba, amma kai kuma wanda yake binka Ubangijinka ne, wanda ya san bayanka da gabanka, wanda yake da iko akan kai kaddara ma abin da ya ga dama. Da haka ka aikata abin da ka so, Allah zai ma abin da ya ga dama. Saboda haka muke nasiha ga masu irin wannan halin su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Cin mutunci ne ga addini a ce wani mutum ya yi kuskure ya tuba, ya zo yana gaya mutane gaskiya, yana nuna musu ga abin da ya dace da tarbiyya ko ya dace da addini daidai iyawarsa, kai kuma ka ɗauko wancan abin a yanzu kaman ka ɗauka da shi. Tozarta addini ne, shiga hurumin Ubangiji ne, tsokano faɗa da Allah subhanahu wataala ne. Rashin rufa juna asiri da al'ummar mu suka shagaltu da yi a yau, da bibiyar sharrin juna, mu bankaɗo aibin juna, yana ɗaya daga cikin manyan dalilan da suka sa sharri yake yawo a cikin mu. Dalilan da suka sa muke ta addu'a Allah baya karɓa. Dalilan da suka sa kullum musibu sai ƙaruwa suke ba sa raguwa. Saboda mun nuna ba ma son juna, ba ma ƙaunar juna. Saboda haka muna nasiha ga masu irin wannan su ji tsoron Allah. Da jimawa akwai wata baiwar Allah. An fito da bidiyon ta da aka yada ba da yaddarta ba, ba bisa sanin ta ba, wani kuskure ta aikata wanda zai iya faruwa akan kowa daga cikin 'yan adam. A sirrance bata bayyana alfasha ba. Aka samu wani shaidani ya yada. Abin ya wuce, ta yi aure, ta manta da abin, amma ka ci gaba da bankaɗo wannan abin daga baya. Duk waɗanda suka yi wannan sun shiga cikin waɗanda Allah ya ce, innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Waɗanda suke so alfasha ta yaɗu a cikin masu imani suna da azaba mai raɗaɗi a duniya da lahira. Allah ya sani, ku ba ku sani ba. Allah kaɗai sai irin azaba da musibar da zai ɗorawa waɗanda suke so alfasha ta yaɗu. Da haka muna kira da babban murya ga masu irin wannan su ji tsoron Allah, su kiyayi sharrin da Allah zai iya ɗora musu ta dalilin irin wannan. Maza Allah yana cewa man satara musliman satara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah. Wanda ya rufe asirin musulmi, shi ma Allah zai rufe asirinsa a duniya da lahira. Shin ba kwa so kuma Allah ya rufa muku asiri? Shin ba kwa so ku yi laifi ku tuba Allah ya yafe muku ya mantar da mutane wannan abu? Ya kuke bibiyar bayi da sharri irin haka? Ya kuke so mutane su tozarta bayan waɗannan mutanen sun tuba? To saboda haka muna kira da babban murya ga masu irin wannan abu su ji tsoron Allah su kiyaye. Amma ƴan uwa ƴan Nijar, kama da kan mai girma shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammad da sauran ƴan uwa ƴan Nijar, ya kamata ku yi wa bawan Allah nan uzuri. Da kansa ya shimfiɗa yana mai risinawa, yana mai bayyana lokacin da ya wannan abin tun ba kafin shugaban ku ya zama shugaban ƙasa. Ya yi shi kuma tun a lokacin yana ɓatacce. Yanzu Allah ya bashi shirya ya tuba, dan me za a bankaɗo wancan abin a da shi, ku kuma ku ɗauka ku hau kai? Da haka ku yafe masa, ku manta da komai. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.